الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala cikin ƙaddarawarsa da kuma amincewarsa da sahalewarsa ne ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka, ba don komi ba sai don gabatar da karatu ko a ce daura ta ƙayatarwa da ilmantarwa a kawai littafi na Risalatu lil Arusaini na babban malami a Sayyida Abdurrahman As-Sabihi, wanda tuntuni jiya an fara kamar yadda aka tsara Alhamisu Juma 24 da 25, jiya aka yi safa da madace. Yau insha Allah ta'ala za a tsura daga inda aka tsaya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya ba mu ikon saurare yadda ya kamata. Kamar da muka saba dai, nutsuwa dai a ci gaba da ba da haɗin kai wajen samar da nutsuwa kamar da aka ba da, domin yau ne insha Allah ta'ala za a kammala wannan littafi. Kuma dana ana zuwa hutu, idan aka dawo akwai takardu da za a raba kafin a je kin. Da yadda an dawo takardu na tambayoyi kenan sai a samu a rubutu. Amma duk tambayar da za a taimaka a haƙuri da Allah ya zama tana da munasaba ne da littafin, kada ya zama to ayi kharijin mawdu. Kenan duk wanda za ta yi tambaya ko wanda zai tambaya, tabbata yana da munasaba ne da abubuwan da aka karanta na cikin littafi. Wannan shine insha Allah ta'ala. Allah ya muna muwafaqa. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل جنة الفردوس لمن أطاه ولو كان عبدا حبشيا، وجعل النار لمن أصاه ولو كان هرا قريشيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلقنا في هذه الدنيا لعبادته لإيجاد كلا بعمله، إما فلاح ونجاه إلى الجنة وإما أحباب وكسار إلى النار. وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله الداعي إلى طاعة الله ورضوانه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وانصرافنا من بعده انصرافا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. أما بعد، ينقوى مسلمي، ينقوى إيماني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينقوى منا والله تعالى godiya wanda cikin yardar shi ne da amincewar shi ya ba mu ikon sake haɗuwa a wannan safiya mai albarka don ci gaba da daura a wannan littafi mai albarka. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ya datar da mu da alkhairin da ke ciki. Allah maɗaukin sarki ya fahimtar da mu abubuwan da ake so mu fahimta. Kamar yadda aka sani, an yi karatun daura jiya da safe da kuma yamma, kuma a yau muke so bi izinin lahi ta'ala mu ƙarasa inda muke so mu kai. Fatan mu Allah ya datar da mu, ya yi mana gamdakatar wajen ƙarasawa daidai, mu karanta daidai kuma fassara daidai. Yau da yarda Allah za mu tashi alfasal hadi ashara, huququz zawja ala zawjatihi. Fasali na 11 zai yi magana akan haƙoƙin miji akan matarsa, kamar yadda jiya muka yi magana akan haƙoƙin mata akan mijinta. Yau kuma zai magana akan haƙoƙin da miji ke da shi shi ma akan matarsa. A cikin wannan hukuku za mu gano abubuwa ƙwara 11. Abu na ɗaya, ɗa'atu fil ma'ruf, yadda yake ko ake yi ma miji biyayya a cikin abin da yake al-ma'ruf, abin da ke kyautatawa ne, abin da yake mai kyau ne. Na biyu, da'atu halahu fi ghairi ma'asiya, yadda ya kamata mace ta yi ma miji biyayya cikin abin da ke ba saban Allah ba. Na uku, taslimu nafsiha lahu, sallama masa kanta, ta miƙa masa kanta matsa talabaha duk lokacin da ya neme ta, listimta idan ya ji daɗi bai hada ita. Na huɗu, Isti'izanihi fi siyami tatawwu', yadda ya kamata mace ta nemi izini a gurin mijinta idan za ta yi azumin nafila. Na biyar, an tasa ila irda'ihi, ta yi dukkanin ƙoƙari, ta yi duk wani aikin da za ta yi ƙoƙari ta nemo yardan mijinta. Na shida, adamu ifsha'i sirrihi, rashin yaɗa sirrin mijinta. Na bakwai, za mu ga ayyu sinal qiyama ala tarbiyata auladiha minhu, an tuhsina ya kamata ya zamanto ta kyautata tsayuwa dangane tarbiyyar ɗiyanta, wannan ɗiyan mijin nata. Na bakwai ko na takwas, hifzihi fi dinihi wa irdihi, ta kiyaye masa addininsa da mutuncinsa. Na tara, an tabirra ahli zawjiha wa tahtarimahum, taima iyayen mijinta ko dangin mijinta biyayya kuma ta girmama su. Na goma, hifzu mali zawjiha, kiyaye dukiyar miji. Na 11, bi iznillahi ta'ala, an taqum bi ri'ayati baitihi wa kidmatihi, ta tsaya akan kula da gidansa da kuma hidimta ma gidansa. Wannan su ne abin da za mu gani a cikin wannan hukuku bi iznillahi. Allah ya sa mu dace. Muna tare. Malam ya ce huququ zawji ala zawjatihi, haƙoƙin miji akan matansa. Walizawj ala zawjatihi huququn thabita li qawlihi ta'ala. Akan miji yana da haƙoƙi dangane da wajen matarsa wanda suke tabbace a littafin Allah madaukin sarki. Saboda fadar Allah da ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, jiya mun tuma mai wannan aya. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, da fadar manzo Allah a hadisin da Abu Isa at-Tirmidhi ya fitar ya ce inna lakum ala nisaikum haqqan, kuma maza kuna da haƙƙi akan matayenku. Wa hadhihi al-huquq, waɗannan haƙoƙi hiya su ne: awwalan, na farko, da'atuhu fil ma'ruf, yi ma miji biyayya cikin abin da ke kyautatawa ne. Fa yajibu alayki ayyatuha al-ukhta muslima, ya wajiba a gare ki yake yar uwa musulma. Kun ga daɗin musulunci, in zai magana da musulmi ke magana shi. Da'atu zawjiki bil ma'ruf, yi ma mijinki biyayya ta hanyar kyautatawa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ce idza sallatil mar'ata kamsaha, idan mace ta kiyaye sallolinta guda biyar na farilla, wa hasanat farjaha, ta kiyaye gabanta bata zina, wa ta'at ba'alaha, kuma ta yi ma mijinta biyayya, dakalat min ayyi abwabil jannati sha'at, za a buɗe mata kofin aljanna gaba ɗaya, a ce ta shiga ta wadda ta ga dama daga cikin kofin. Malamai suke cewa duk sigar da Allah zai kai mace aljanna ta ɓangaren gina aure, za ga ana kawo ta galibi da siga fi'ili madi, wai abin da an riga an yi shi ma an kare. Suka ci abin da ake tabbatar mata, matuƙar ta tabbatu akan yi ma Allah da'a, ta yi ma miji biyayya, babu abin da zai hana ta shiga aljanna face mutuwa. Da zarar Allah ya amshi rayuwarta, to alƙawari ne gare ta na gidan aljanna. Ndala ce in take salloli guda biyar, ba ta wasa da sallah, arewa bantukataral ba ta hana ta yin sallah, baratana kallon dandali ba su hana ta yin sallah, ta kiyaye su, ta tsare azumi, to in aka je alkiyama ta kiyaye da'a wa mijinta, za a buɗe kofin aljanna guda takwas gaba ɗaya, a ce shiga ta ƙofar da ke ga dama, an baki zabi. Kaga wannan ai gata ne da gurin Allah. Allah ya baku iko aikatawa. Thaniyan, nabiyu, da'atu halahu fi ghairi ma'asiya, yi ma miji biyayya a gare ta amma cikin abin da ke ba saban Allah ba. Idan saboda la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu biyayya ga abokin halitta cikin saban Allah madaukin sarki. Fa idza amaraha bi ma'asiya, idan miji yawan matar shi umarni akan ta saba ma Allah, ka ayyat taliba minha takashshufu ala ghairi Muharram, kamar ya ce mata ta buɗe tufafinta a gaban wani wanda ba muharraminta ba, aw sima'il haram, ko kuma ce ta saurari waƙoƙi, aw ghairi zalika, ko wani abin da ya kama da haka. In yayi mata wannan, fala yanbaghi laha ta'atu, a nan bai kamata ta yi masa biyayya ba, li'anna ma'asiyatu fi hadha ta'atu lillahi azza wa jalla, saba mai a nan wurin shi kuma yi ma Allah madaukin sarki biyayya ne. Saboda haka idan mace in dai ya mata umarni akan ta saba ma Allah, to ba ta masa biyayya. Ko da kina ganin ke matar shi ce, galibi saboda wasu daga cikin mu in an sha ruwan boko an koshi, dokar musulunci ba wasu ba sa son binta, musamman bokon da aka shaƙa ba shaƙi addini ba, sai ga matan tana ganin ita ta sanya hijabi kamar an takura ta.
Ta suturce kanta kamar an cutar da ita, an matse mata lamba ne. A'a, wannan shine mutuncin naki. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, Shaykhul Islam yake cewa laysa 'alal mar'ati ba'da haqqillahi wa rasuli awjaba min haqqid zawj. Bayan haƙƙin Allah da manzo, babu haƙƙi mafi girma akan mace kamar haƙƙin mijinta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man da Allah ce law kuntu amira ahada ay yasjuda li ahadin, da zan yi ma wani umarni yayi sujada ga wani, la amartu nisaa, da na yi ma mata umarni ay yasjudna li azwajihinna, su dinga mazajen sujada, lima ja'ala Allahu alaihinna min alhaq, saboda abin da Allah ya sanya musu na haƙoƙin mazajen su akan su. Yadda Allah ya ɗaura wa mata ya haƙoƙin mazajen su, to da manzala ce zan iya wani umarni yayi sujada ga wani saboda da'ar da ake so mace ta miji, to da mace ce ya kamata a ta amma umarni ta ce tawa wani su tawa mijinta sujada. Akwai wani hadisi yake cewa law kana min farqihi sadidun, da daga kwakwalwar kan miji a ce yana da wani cuta, yana da rauni a kansa, mugunya take zuba saboda tsabar wanda ke fitarwa har ya kai kan diddigensa, saboda tsabar biyan mace ta sanya harshen ta ta lashe wannan ta zubda, kaga ba zai yi ba aiko ta lashe ta zubda, ya ce ba ta biya haƙƙin aure ba. Aisha take cewa ya ma'asharan nisa'u, ai ka san da duk soyayya ko kai Aisha mata manzo Allah ba, na san dota yarinya ɗan soyayya da ta ƙyale Aisha, dan Aisha ita ce ‘yar soyayya da duniya ba ta taɓa ganin irinta ba, kuma soyayya ta gaskiya, kuma ta isa ta yi. Don ita ce lokacin da Habashawa sun suna wasan wuƙaƙe sun gitta ta gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita Aisha da man ɗakin ta jikin masallaci yake, manzan Allah yana daidai ƙofa, Aisha ta rugo da gudu sai ta yi tsalle ta ɗare kafaɗar manzan Allah. Dole manzan Allah ya yi burki a nan inda yake, tana daga cikin gida tana leƙo yadda ake wasanni da wuƙaƙe. Manzan Allah ya tsaye cak kamar tsaye da shi, dole da ta gaji sai ce mata Aisha hanzu bai gaji ba, ta ce wallahi hanzu ban gaji ba da saura. Kuma manzan Allah ya tsaya ya ce ba matsala, ci gaba da kallon ki. Sai da ta ƙari kallanta manzan Allah ya sauke ta kuma sai kama hanya tafiyarsa. Ita ce lokacin da za a yi tafiya ta tsayar da manzan Allah ta ce tawaga ta yi gaba, umarni ya zo da gurin hajiya, tawaga sabai ta yi gaba. Bayan an gama, lokacin Aisha tana yarinya, sai ta ce manzala so nake mu zunduma da gudu ni da kai mu gawa zai fara kamo su. A lokacin manzala ya wuce ya kita wa shekara 50, don Aisha ta tare a Madina bayan shekara ta biyu da hijira ne. Kun ga manzala ko ya hijira yana da shekara nawa? An yi masa wahayi yana dan shekara nawa? 40. Aka shekara 13 a garin Makka ana ta risala, nawa gare shi? 53. Ya zo Madina da shekara 2 aka Aisha ta tare, nawa gare shi? 55. A 55 ɗin nan aka yi tafiya kuma sannan Aisha ta ce a ruga da gudu, kuma zala yayi yadda a faranta mata rai, a faranta masu sweet rai. Manzala ya ruga da gudu a lokacin sai ta riga shi saboda tana ɗan ƙaramin jiki, tana ta tsalle tana ɗare ka faɗa shi, eh na riga ka, ai na riga ka. Yace barke wata nan da rama. Ya je da ita daɗi, kwantar da hankalinta. Bayan wata lokaci kuma irin wani disam tafiya, dan galibi manzala yakan tafiya dai da mata, idan zai balaguro sai ɗauki ɗaya daga cikin matansa. Akwai sharrafa mace in za ka yi balaguro, wala Allah malami ne kai za ka je da'a ko abin da ya kama da haka, ka yi ƙuri'a cikin matanka wata zo a kama hanya a tafi, ita ma an rafa'a ta, an girmama ta. Ko cikin yan uwa mata za ta iya ba da labari, ai ta je ƙasa kaza, ta je gari kaza, ta je gari kaza. Wata sai tafiya ta kama irin wannan, aka tafi da Aisha. Aisha ta ce lokacin jiki na fara girma, ta kwashi kalaci a gidan manzo Allah, ta ƙoshi, alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah. Sai irin wannan ta kama ko da ce so take yi ma ai tsire. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tattara alkebba aka zuba da gudu. A lokacin manzo Allah sai riga ta kaiwa inda ake so aje. Aisha sai ta yi ran ta ɓaci, ba ta yi dariya ba. Sai manzo Allah ya zo kama kayan shi yana lalasa ta, haba ma sweet, haba ma ya haƙarƙari, hadihi bitilka. Wannan na rama ne da wancan. Sai kuma kwantar da hankalinta, da an yi can kin riga da yanzu ma ai na riga ki. Ina fatan fahimta. So mace Allah maɗaukin sarki ya kaddari ita haƙoƙin da suke kanta, inda manzala zai ma wani umarni wani yawa wani sujada, da mace ce za a ce ta mijinta sujada, saboda yadda Allah ya ɗora haƙoƙi a kanta. Allah ya zuba haƙoƙi da yawa akan kuma mata, sai dai galibi ba su da wahala cika wasu kuma Allahul musta'an ne kawai. Salisan na uku, taslimu nafsiha lahu mata talaba al-istimta'i biha. Tasallam na an kare na hai akan kalau so suke da kai sai da galawa. Na uku ma da ce taslimu nafsiha lahu, tasallama mai kanta mata talabaha, duk lokacin da ya neme ta listimta'i biha dan yi daɗin rayuwa da ita. Wa yajibu ala zawja, ya wajaba wajibi ne akan kowace mace, iza da ahali firash, idan miji ya kira ta zuwa ga shimfidarsa, Allah tamtani'a, kada ta kuskura ta kiya masa. Lima rawahu Abu Hurairah ta annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da Abu Hurairah ya rawaito daga manzala ce iza da ar-rajul imra'atahu ila firashihi, idan miji ya kira matar zuwa ga shimfida, falam tati, in bata zo masa ba, fa bata gadabanun alaiha, ya kwana yana fushi da ita, la'anata hal mala'ikatu hatta tusbiha, malaku za su ringa tsine mata albarka sai asuba ta yi. Ku ya kuri iyaye mata, kuna ganin wannan matsala kan ba matsala bace. Wallahi yanzu na san akwai matan da in mijinta zai nemi ta da mu'amala aure, wallahi sai ya bata kuɗi, sai ya sallame ta. To ban san ba wancan sadakin da ya ba da na me. Idan mace mijinta ya neme ta don yin jima'i da ita ce sai ya biya ta kuɗi, ta saba ma Allah madaukin sarki. To wata kuma za ta iya masa ne, duk wanda mijinta ya kira ta a shimfiɗarsa ba ta zo masa ba, tun daga lokacin da ya kira ta ba ta zo ba, malakuna su dinga cewa Allah ya tsine miki albarka, Allah ya kwashe miki albarka, Allah barke miki albarka, sai asuba ta yi. Malamai suka ce idan asubahin ta yi ma ba an daina ba ne, za a ƙyale ne idan ta tuba ko in ta nemi afuwarsa ko in ta zo ta amince masa. Inda za ta zarce a asuba yana cikin fushi da ita, ba ta zo ta gamsu da shi ba, har yanzu tana cikin tsinuwar Allah da mala'iku. Kaga su kuma mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Da Allah ya ce su yi kaza kawai aiwatarwa suke, ba sa jira Allah rufa asiri. Wa rawa Imamu Ahmad an Abdullah bin Abi Awfa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man zala ce wallazi nafsi bi yadihi, na rantsi da Allah wanda raina ke hannunsa, la tu'addi al-mar'atu haqqu rabbiha, mace bata ba da haƙƙin ubangijinta ba ta tu'addi haqqu zawja, sai ta biya haƙƙin mijinta. Walau sa'alaha nafsaha wa hiya ala qutaybin, ko da zai tambaye ta kanta yana so yayi alaka da ta tana kan sirjin doki ko sirjin raƙumi, lam tamna'ahu nafsa, kar ta kuskura ta hana shi kanta. Kaga wani abu ne wanda shi kanshi ba zai nema ba, amma ana so a nuna mace girman haƙƙin da miji ke da shi. To ko da akan nan ya ce so ke kwanta ne ta ana wurin kata hana shi kanta. A qutaybi shine arrahal, mana shine sirjin doki ko kuma kace sirjin raƙumi. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man dala ce wallazi nafsi bi yadihi, na rantsi da Allah wanda raina ke hannunsa, ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashiha, babu wani namijin da yake kiran mace akan shimfidarta, fata aba alai, ta iya masa, illa kana ladhi fi samai saqitan alaiha, face sai wanda yake sama yayi fushi da ita, shine Allah, hatta yarda anha, har sai mijinta ya yarda da ita. Qala al-imam an-nawawi, al-imam an-nawawi mai littafin Riyadus Salihin mai sharh Muslim yake cewa hada dalilun, wannan dalili ne akan cewa mace kar ta kuskura ta hana ma mijinta kanta akan firashin sha, akan shimfidarsa, in dai ba da wani uzuri na shari'a ba. In dai ba da uzurin shari'a ba, to in miji ya nemi mace wajibinta ne a amsa. Malamai suka ce ita jinin al'ada ba uzuri ba ne na hana mu'amala da ita ba, domin haƙƙi ne a gare shi, yana da dama ya ji daɗi da ita ko da tana jinin al'ada. Mana misali, mace tana jinin al'ada an haramta wa miji saduwa da ita, don Alƙur'an ne faɗa, fa'tadilun nisa'a fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna, amma fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakum Allah, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. To amma alistimta, jin daɗi na mu'amala, a faɗi kalaman soyayya, ya kama da ta kama shi, wannan ba haramta musu ba, ba haramta musu ba. Ya dai sadu da ita shine haramu a musulunci. Shi yasa al-imam Nokica ita aila ba uzuri ba ne na cewa ba za a mutum ba zai wasa da matar shi ba, don haƙƙi ne a gare shi, yana dama ya ji daɗi da ita fawqal iza. Wa ma'ana al-hadis, abin da hadisi ke nufi, Annan la'ana, ita wannan tsinuwa, tastamiru alaiha, tana zuwa ta shuɗe akan ta ne hatta tazul ma'asiya, har sai in saban da ta ya gushe, bi tulu'il fajr, ta yahudo alfajr, mana in alfajr yahudo ta kame kanta ko ta bashi haƙuri ya yarda da ita. Walista gina anha, sai in mijin ya wadatu da ita, aw bi taubatiha, ko kuma tubanta, warju'iha ila firashi, kuma ta dawo kan shimfidar tashi, wajibin ta ne wannan. Wallahi ku zauna bayan uwa su ma'asharan nisa'u, Allah ya yi muku na kamar ajiya farkon karatunmu muka je ku wata makaranta ce da Allah ya ajiye ma maza don ku ba su nutsuwa. Kuma duk mata mai kirki mai hankali ta san da haka. Bari ku jona bayan uwa, babu wata matar da batta da matsala a gidanta. Wata matar dannewa ne take tana yin ta maza, mana ta danne zuciyarta saboda natijar da take so ta cimma burinta a gidan miji, tana danne duk wani bakin cikin za a goma mata, sai ta kwantar da hankalinta ta kada kanta. Ba haushe ce wa durƙusa ma wada ba gajiyawa ba ne, saboda ta san ina ne take so ta cimma buri. Akwai wata yarinya lokacin da za ta yi aure, mijin ne yake santa saboda ba kabilar su bace. Ka san har yanzu muna da wani dan kabilanci, wai ba a ba dan aure sai dan kabilan mu. Wata kabila ce daban da ba tashi ba. Yarinya sai ƴan uwan shi suka kyamace ta, har ta kai ƴan uwan sun dasa ma uwayen shi kyamar yarinyar. To amma cikin ikon Allah da ya gane da su haka da ya gane da iyayen da yarinya ne na santa kuma da hankalinta da kaza da kaza suka yadda. Amma dai har yanzu su da kansu 100% ba su suna son yarinyar ba. Ita da kanta wata ya je gurin ta cewa ne, na sani kai ne Allah ya jaraba da sona, ni ma Allah ya jaraba ni da sanka, na san danginka ba sa sona, na san iyayenka kansu ba 100% suke sona ba, saboda danginka sun kimsa ma uwayenka kyamata. To amma na yadda zan aure ka, kuma na yadda zan je in yi bauta ne, na ɗaukan makaina alƙawarin kau da kai akan dukkanin wani bakin cikin da zan gani. Kuma haka ta yi, aka ɗaura musu aure, zama ne irin na fami, an kata cikin gida an aji. Da uwa ta huɗu wanki sai ta amshi wanke ta uwa wanki. Abinci za ta dafa, kafin a tantance in za a yi daga kawai sai ta yi sulfi a gidan nan, ta yi daka. Sai ta zamanto kusan ta amshi galibin aikin gidan. Ana nan ana nan ba a tantance ba a daɗe ba, sai da wannan yarinya ta hau sama da kowa a cikin gidan nan, uwar ta fi santa, uban ya fi santa, mijin ya fi santa. Sauran matan dangin gaba ɗaya sai dai su yi haƙuri tashin gabansu. Ya za su yi durƙusa mawada ba gajiya ba ne. Ba ku gaba aka ce wai mage mai kwanciyar ɗaukar rai, mage in tana kallon ɓera za ta kama kusu, za ga tana lallabo tana duka tana sadda, ba ɗa'a ba ce take ba, kwanciyar mugunta ce, wala ba biyayya ba ce take yi. Za ga ta danne cikinta a ƙasa, ƙafafuwan ta danne su, ba ta ɗagawa don karje takunta, ba biyayya ba ce, kwantan ɓauna ne ta yi. To haka mace kamata kada kanta a gidan miji. Gidan miji sai da dubara, sai da wayo, sai da usulubi. Na rantse da Allah wannan rijalun da kuke gani masu zafin kai, Allah sai da usulubi. Yau kin iya usuluba da wace Allah jika bartana baki iya ba. Garo kice ke ba Allah kiyaye ba Allah da kai lafiya ba san da zuwa ba na gode. Ai baki taba kama shi. Saboda haka mace duk lokacin da miji ke ne mai ki a daidai lokacin nan in kina da larura ma za ki iya ki kwantar da hankalinsa ya fahimci larurarki. Don akwai lokacin da wani miji bai iya gane larura da hauka sai an kwantar da kai. Rabi'an na huɗu, isti'idani fi sawmi tatawwu, neman izinin miji akan azumin nafila. Wa min haqqihi, yana daga cikin haƙƙin miji alaiha akan ta, Allah ta suma tatawwu illa bi iznihi, kada ta kuskura ta yi azumin nafila sai da izinin mijinta, illa bi izinin zawjiha. Idza kana hadira, inda yana gida gairar musafirin ba yana balaguro ba. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda fadar manzo Allah da ya ce la yahilu limra'atin an tasuma wa zawjaha shahidun illa bi idnihi. Baya halitta ga mace ta ɗauki azumin nafila mijinta yana nan gida illa bi izini, sai da izinin sa. In zaki ɗauki azumin towa ne baka da buƙata ta a yau ina so yin azumin Litinin, ko ina so yin azumin Alhamis, ko ina so yin azumin kaza, ba azumin farilla ba na ramuwa. Mun fahimta?
In na ramuwa ne, to nan lada iya dole a biya haƙƙin Allah ta'ala. Amma azumin nafila wanda ake neman taqarruban ila Allah azza wa jalla, to sai an nemi izinin miji in ya yarda. In ya ce wato ba matsala, ki ɗauki azumin ki shikenan. Amma in kika ɗauka bai sani ba, ya ga dama idan buƙata ta kama in ya zo karya miki azumin ki. Yana da ra'ayi. Al-Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin Sharh Muslim kita dalilin wannan haramci saboda miji na da haƙƙin jin daɗi da iyalansa a kowane lokaci, haƙƙin shi kuma wajibi ne a biya shi a gaggauce, taɗawu'i baya kore haƙƙinsa, saboda mai ba wajibi ba azumin wajibi ba ne wanda kina dole sai an biya. Lalle kawai yana isar da shi, yana isar da ita, laha sawmun bi ghairi idni, wa inna ma lam yujzuhu laha sawmun bi ghairi izni, baya yiwa ta yi azumi ba tare da izininsa ba. In dai yayi ne ya ji daɗi da ita, to ya halitta ji daɗi ita, wa ya ɓata mata kuma wannan azumin nata. In dai yayi ne ji daɗi da ita, in ya zo tana azumi, to zai karya azumin ta tunda bai san ta ɗauka ba. Amma in ta nemi izininsa ta ɗauki azumi, to labudda ya haƙuri sai ta cika wani azumin nata. Na biyar, an tas'a ila irda'ihi, mace ta hawala ta yi duk wani ƙoƙarin nemo yarda mijinta. Ya haƙuri ‘yan uwa, a duk duniya babu wani mutumin da in ya yarda da mace, yarda ta tabbata a gurin Allah sama da uwayenta da mijinta. Idan ta shigo haƙƙin babin aure, babu wata yarda da ake samu ta zama babbar yarda kuma kamar yarda gidan miji. To ku yi haƙuri, ni wallahi kullum har tambaya nake tai, musamman ƴan uwana sa'ani na ƴan mata ƴan bana bakwai masu ƙananan shekaru iri na. Tambayar da nake muku kullum har yanzu na kasa samun amsar ta. Yadda kuke yadda kai a wasamari a ƙofar gida, wai me yasa ba a wa maza a cikin gidansu? Ku je ku samu tsohuwar ta shekara 30 da aure, ko wadda ta shekara 20 da aure. Ka je ka sami yarinya yar bana bakwai, yar auren bara ko bara wacce shekara 1, 2, 3 ne. Daga dai rikicewa duniyar nan tamu ne. Daga ranar da yanar gizo-gizo ta ƙara lalacewa, aka ƙirƙiro TikTok ɗin banzan nan, irin su Facebook ɗin banzan nan, irin su Instagram da su waye. Ka lissafa auren da aka yi a wannan time ɗin da auren shekara 15, 20, 30 da ya gabata. Ka je ka yi muƙarana ka ga wanne aka fi zaman lafiya. Wallahi wancan na iyaye namu ya fi zaman lafiya. Yau da mazan da matan kowa sai ka ce shi zama haƙuri ke da wani, sai ka ce ma zaman ƙaddara. Su ma can ba laifi ba ne ba a yi, sun iya zaman ne. Mu matsalar mu kuyi haƙuri uwa, ba soyayya bace ba mu iya ba. In dai soyayya ce a gurin manzo yadda ka san ko tattabare sai haka. Kaga tattabare in ce ko soyayya ko ita sai haka. Amma me matsalar mu? Zaman auren shine matsalar mu. Zaman auren ne ba mu iya ba. Kun babbar matsalar mu, ana shiri akan komai amma ba ma shiri akan zaman aure. Idan aka sa yarinya aure, ‘yan uwanta da dangi da uwaye suna ta fafutukar shirin ya za a cika mata ɗaki da kaya kar a rena musu ɗiya. Ango yana ta fafutukar ya zai yi balis, ya zai yi kaza, ya zai kaza, amma daga anguna ha'amaran babu wanda muke tana akan zaman mu na aure. Ba mu taɓa tsara aure ba, haka ne muke tafiya randamali, shi komai ana karatun shi banda aure. Inda son samu ne ya kamata masu makarantu su buɗe azuzuwa kalasoshi nami na magana akan matsala aure.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi kun ga littafin aure alal aqallu ina zaune na wannan idan mun littafi ƙaramin takadiri kamar guda biyar, kuma dukkanin su babu magana ayi sallah ko azumi, aure ne kawai ciki. Kanana da kanana mun yi nan zadul zauje ne mun yi, akwai zadul zauje, akwai fannin ta'ammul na malam Sidiq al-Minshawi, magana me yake yi? Aure. Wannan risalat ila arus kusan shafi 300 da wani abu, ba wai ce aka kai sallah ba, aure. Akwai littafin annikahul mubakir na malam Aliyu Sabuni, shi ma magana mi aure. Akwai littafin fannu ta'ammul shi ma dai na malam Aliyu Sabuni, shi ma me yake magana? Aure. Wanda na malam Sidiq al-Minshawi. Akwai Badar, daga jin Badar Zaujeni, ka san magana aure ce. Badar Zaujeni magana ce akan mine? Aure. Waɗannan littattafan gaba ɗayansu ba yadda za a yi makaranta su in dai dan Allah za mu yi, kuma in dai har auren muke so mu gyara, face wallahi za mu gyara matsalolin in dan Allah za mu yi. Wala barkuji fannu ta'ammul kaɗai na Sidiq al-Minshawi, duk matar da ta ɗauki fannu ta'ammul, duk namijin da ya ɗauki fannu ta'ammul ɓangaren maza, in har da gaske muke muna so matsalolin mu su gyaru, wallahi ba wata matsalar mu ta gidan aure da ba faɗa a ciki ba. Fannu ta'ammul kaɗai na Sidiq al-Minshawi sai da ya kusan shafi 60 an yi magana akan maza, aka zo akan mata, Kuma duk wani haƙƙi da kasan Allah ya ɗora ɓangaren maza sai da ɗora ɓangaren mata. In wallahi da gaske muke, in dan Allah za mu, in muna so aure zauna lafiya, ba wata hanyar da ba abu ba aka ba mu shawara ga yadda ake zama lafiya. Ko matsala ta gitto tsakanin miji da mata, an gaya mana yadda ake solving ɗin matsalai. Amma me matsalar mu? Aure zaman shi ne kaɗai ba a karatun shi. Magabata ba ka suke rayuwa ba. Mu yamma da muka sai tsaba soyayya. Wallahi da zara aka ce ban ganka ba shiga uku nake yi, shiga 13 to. Kuma wata irin ƙarya da muke da ita, wai budurwa ce za su yi kwana uku ba su yi fira da saurayi ba, bai zo gurinta ba. A wannan kwana uku ji take kamar ta faɗa wuta. Budurwa ce za ta buɗe baki da ce ma saurayi, ni wallahi kaga in ba kai ba sai dai rijiya gaba dubu. Mun rage miki 999, in tsalla faɗa rijiya gaba ɗaya. Kuma inda za ka nuna rijiya wala bata faɗa. Wala bata faɗa. Eh, bata faɗa. Wai ka ji mace yarinya tana cewa wallahi mama in dai ba wani aka ban ba ina iya shan fazon in mutu. Kai co. In ka ga yarinya an ce ta sha fazon ko ta ƙona kanta, ka bincika tana da masul jini ko tana da ainu a tare da ita. Amma yarinya mai salimul aqal, kyakkyawan hankali, don kun ce kun hana ta wani saurayi, ku ba ta sanki minute zuciya ta sauka, ku ce ga guba na sha. Wala ba ta sha, mahaukaciya ce ta yi. In ka ga yarinya tana ƙona kanta ko tana shan wani fazon, ku bincika akwai masul jinni a tare ko akwai ainu a kanta. Don galibi 'yan mata ainu ne gare ku, ba masul jinni ba wasu. Ainu ne. Wasu ba masul jinni ba ne. Ainu ne kuma yana da sauƙi ku magance shi, ku rubu ku magance shi. Ya fi matsalar jinnil ashiq. Ainu yana da sauƙin a warware shi akan jinnil ashiq. Don aljannan ɗan soya in yi damƙe mace sai in Allah ya taimake ta barta. Amma ainu in an kiyaye dokokin abubuwan yana barin mace. To galibin 'yan mata inda ba ainu gare ta baki ya faɗa ta ba, to batta zuwa ta ƙona kanta akan wani saurayi. Yau irin shi dubu ne wanda suka fi shi iya wanka, in ƙarya ke so akwai wanda suka fi shi iya ƙarya. Dan na tabbatar zancen awa 3 sai an gito da ƙarya ciki. Awa 3 ana fira. To kun ga ƴan uwa, nan da aka yi magana cewa mace ta yi ƙoƙari akan neman yardan mijinta, na yi muku magana jiya cewa mace tana ƙoƙarin duk yadda saurayinta zai yarda da tana wannan ƙoƙarin, amma wallahi da mun zo gidan aure sai mai da wani abubuwan. Kishin mata da saurayinta wata yakan raguwa ma in ta zo, in ya zo gidan aurenta, in an aura musu aure. Yadda bata so a yi magana da shi a waje, to in an shigo gidan auren za ka samu bata ma damu dan an yi magana da shi. Yadda take kwantar da kanta in tana neman wani abu a gurin shi a waje, za ka samu a nan gidan kun ba ta iya kwantar da hankalinta don ta nemi wani abu a gurin shi. Tare da cewa can wurin ba Allah zai ba ta lada ba, hakan ta yi usulubin ta ne, amma nan wurin in murya ta kashe, ta sassabta ta, ya ji daɗin murya a ransa, ya ɗauki kyauta ya muta, banda kyautar da Allah da ya muta shi ma, to sai Allah ya mata kyauta ta musamman saboda ta jiyar da mijinta daɗin muryarta. Amma ba a yi, sai ka ji mace in ka ji murya ga can a waje inda ka san sautin safiri bulbuli, amma in ta zo gidan shi tana magana da ka san ni ina magana, raka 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 ka za ka ji ta. To yin aiki don neman yardan miji dagewa ne mace take yi. Akwai ta baiwa Allah, na taɓa ku labarin ta a nan, wato ita mijinta in yi zo masallaci aka yi sallah, ko in an tashi hafalat na alƙa ta karatu, sai ce da Allah ina bara addu'a a sanya uwayen matata cikin addu'a. Kun gane abin da ke nufi? A sanya suwa uwayen matar shi. Ni na tabbatar duk wanda kuka je na cewa a sanya uwayen matar cikin addu'a, ‘yar kirki suka bashi. Kuna ganin in sun bashi ‘yar kwalta, ‘yar MC gayya, ya labarin yake? To, ‘yan uwa ana tsaye shi, kai wani kullum kai a sa uwayen mataka cikin addu'a. Yau shi ya sa abin da ya taka. Allah bai kaddara sun gane mai dalilin sai da Allah mai rasuwa. Yanzu da Allah ya masa rasuwa, bayan matar ta gama ta kaba an kare, abokai ana kai mata ziyara, abokan mijinta ana dan zuwa dan bata dan gudurin abin da za ta ci na abinci da sauransu. Wata ran suka ce mata, wancan muna ganin cewa tunda dai Allah bai kaddara kin wuce aure ba, ya kamata ki aure. Kada ki bari tunanin wani abokin mu ya hana ki yin aure, da ki wuce aure ba har yanzu. Ta ce tabbas ina so in yi aure, amma har yanzu Buƙatar da nake in samu mijin da ya san addini, wanda zai kula da haƙoƙina ya tarbiyyantar da ni a hanya ta kirki mu je gidan aljanna, shine kan burina. Sai suka ce mata to muna ganin in babu damuwa akwai wani abokinmu, in kin ga ba matsala mu yi masa magana ku yi aure mana. Ta ce ba matsala, na amtu, in har ya gamsu saboda na san tarbiyyarsa kawai ɗaura aure. Aka je aka masa magana, shi ma ya amsa. Yanzu bayan ya amsa aka zo aka tattauna tsakanin shi da alolinta aka ɗaura aure. Bayan amarya ta tare gidan mijinta, ya zo makaranta masallaci sun gama karatu, ce da Allah ina bara addu'a sa uwayen matata cikin addu'a. Suka ce to kai wani ya kamata mu tambaye ka yanzu, lokacin wani yana ce a sa uwayen mata addu'a mara tambaya akan mu, to yanzu ya kamata a yi ta a fili a yi buɗa buɗa, wai me yake faruwa ne, yariyar nan menene a cikin lamarin nan? Yace eh, sai yanzu na gano yariyar ta kai a sanya uwayenta addu'a. Yace kaga wannan ne duk yadda ake sanyin mukum ku sanyi ba ta bari in fito masallaci sai da dafa mu wanka, na yi wanka kuma da asuban nan sai ta rako ni ƙofar gida ce Allah kiyaye min kai a da lafiya, a sanya uwaye na cikin addu'a. Dalami za a sa uwayenta addu'a. Yace kun ba yadda za in yi tafiya in dawo in zo gida in rasa abin da zan sanya a baki na bai yiwa. Yace kuma kaga wannan yarinyar kawai sai da a ce Allah san barka. Wata ran sai Allah ya jarabce da rashin lafiya, to gidanta daban, yana da wasu mata gidansu daban. Sai da ya kwana uku bai zo inda take ba. Ita da kanta ta wa mijinta adalci, ba ta kai ga ta zarge shi ba, ba ta ce mazajen nan tsinannu ba, sai da ce ba yadda za a yi wane kwana uku lafiya lafiya bai zo inda nake ba, akwai magana. Sai ta ɗauki hijabi ta sanya, sai ta tafi can gidan sauran matan. Tana zuwa gidan ta yi sallama ta ji suru, ta yi sallama ta yi shiru, har kamar ta juyo daidai ɗakinsa sai ta ji ana nishi. Sai ta leƙa ɗakin shi, ta gan shi mutum shame-shame a kwance kamar ya mutu, kun matan gida dubu sanar. Ta ce wane ya haka? Ya ce wancan ban da lafiya ne, kwana uku buke zokin duba ni ba. Ta ce ni ma a raina abin da na sanya ba yadda za a yi kwana uku buka je inda nake ba lafiya nau, shi yasa na zo. To ina matan gidan kuma? Ya ce dubu sanar ‘yan taburada duk sun tafi yawo yawo, miji a ɗaki zai mutu amma duk sun tafi yawo. Wannan matai ta ga yadda ɗakin sheki a azamce, ta ga yadda ya yi dauɗa, ta koma gidanta da gaggawa, ta ɗin ruwan zafi. Da ta dafo ruwan zafin nan ta dama kunu, ta ɗauko ruwan zafi, ta ɗauko kunu da ruwan zafi, ta taho gidan, har ta dawo babu wata mata da ta dawo. Ta ɗauke shi ta kai shi ban ɗaki ta yi masa wanka, ta zo ta share ɗakinsa, ta duba kaya wankakki ta sanya masa, ta gyara mai shimfiɗa, ta zo ta jingina shi da bango tana ɗura mai wannan kunun. Sha ƙara tutulawa, miƙa, zuba. Sai da ya yi plan full tank yana cika cikin shi. Bayan azahar ne aka yi wannan, ina ga muku da shi aka yi da asar a masallaci. Kaga yi wasu ya suka yi shi da wani alama. Amma bari ku ji fa, ana gama sallar asar daga masallaci he can ina gidanta. Yau ai ba liman mahaukata yake ba, ya ɗan da za ka yi shi wai ba saboda tsabar gida da cin ɗayan matai. Lokacin da take ɗura masa kunu, sai ɗaya daga cikin matan ta shigo gidan. Tana shigowa ta leƙa ɗaki sai ta ga ana ban mijin kunu, an gyara ɗaki, ta ɗora hannu akan yo Allah mun shiga ku zo ku ga iskanci a cikin gidana. Kai daga gani wannan kasan ba doluwa bace, ko ba a gaba kasan doluwa ce, wai a zo a ga iskanci a gidanta. To mace duk ƙoƙarin da za ta yi tunani yarda a gurin miji tana yi. Da Allah yanzu ku kalli da wannan matai da sauran matan, ta yara su zamo ɗaya? Ku yi haƙuri iyaye mata, so da yawa akwai lokacin da za ku kalli maza akan akaman marasa adalci. Wallahi wata mata ke ce kike jawa ki garshen adalcin mai gidanki ba shi ba ne. Jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asa ilaiha. Ɗabi'a zuciya ko tawaye, malami ne, sarki ne, shugaba ne, kowa kake, zuciyarka an kaddare ta cikin son duk abin da yake kyautata ma, kuma an kaddar zuciyarka cikin kyamar duk abin da zai bakanta ma rai. Wata mata ita ke kore miji da gidanta, wata mata ita ke ja miji gidanta. Kai ka tabbatar in ba usulubi ba, me yasa Khadija ta riƙe manzon Allah a zamaninta? Usulubi ne. Ba wata yarinya ta taɓa burge manzon Allah ya auro ta kama Khadija ita. Ba a ƙara maka Khadija kowa ba sai da Allah ya maka Khadija rasuwa.
Amma ku kalli bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Khadija ta yi wafati, aka auro matan nan gaba ɗaya, sai da aka zauna da mata tara gaba ɗayan su. Mace ita a tsarin da musulunci ya dora ta, wai abin da musulunci ya kalla, tana da duk wata hanyar da za ta saka yardarta a zuciyar mai gidanta. Alƙadi Shuraihu, ai je na ga mana labarin shi yadda ya ziga Zainab. Kun kalli irin usulubin da Zainab ta bi lokacin da za ta kama hankalin Shuraihu. Yarinya ce kyakkyawa kuma ɗalibar ilimi, ga ilimi ga tarbiyya. Abdullahi bin Abi Wada'a, ba na ma yana ga cikin dora na ta baku labarin shi. Yarinyar da ya aura ita ce ta kinsima masa yardarta a cikin ranshi. Ku kalli jiya na ga muna abin da baban ya faɗa a kan shi, sai da ya yi wata guda bai je makaranta ba, yarinya ce ba shi karatu, ga soyayya ga Alƙur'ani. Ita ce lokacin da ya ɗauko jikan littattafai zai ta makaranta, ta kalle shi, kasa akwai irin kallo da mata suka iya. ‘Yan mata sun fi iyawa, galibi mata aure musu majajen shi, ko a yaudare su ba su iyawa. Akwai wani kallo da ake yi, za ga mata in ta tsaya ta ma ɗan ƙuru haka ɗin nan, ba kai take kallo direct ba, ta kalli ɗan gefe gefe, amma alal aƙalli kai take kallo. In ta ma ɗan wani falau ɗan baƙin irin nan, ɗan falau sai ma ɗan wuliki kamar walƙiya, wannan baƙin kanka yake. Yana fitowa da jikan littattafai, ta kalle shi, ta yi murmushi. Kasa akwai murmushi, akwai addahiku. Attabassum daban, addahiku daban. To galibi mata dariya suka iya wala ba attabassum ba. Attabassum sadiqil Munshawi cewa unwanul ulfa, yana ƙara danƙon ƙauna da soyayya. Dariya gaban kwaki dariya, amma mijinki murmushi ake masa. Wai ka ga mace ita da miji suna fiye, ta buɗe baki da kasan garkar rogo, ka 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 ka. Abba malama. A gaban mijin, gaban kwa buɗe baki dariya, ka ga kanki duk ɗaya ne. Amma in a gaban miji ne, ki maintaining ɗin dariyarki, ki riƙe ta, murmushi ake yi. Shi ko murmushi bai fa haƙori ɗaya, biyu, uku suke bayyana ba. In ya gasa ya gasa kamar walƙiya, dama Allah sa kina brush kina wankewa dama. Na san mata wajen nan ba a abin nan akwai asuwaki, akwai brush da sauransu. Ya ɗan ganin walƙiya haƙorin nan, Sadiqil Munshawi ce yana ƙara danƙon ƙauna. To shi Abdullahi bin Abi Wada'a ana ɗan karkace mai idan nan malam, aka ɗan mai murmushi, aka ce ila aina ya arus, da wata murya malam ka sautu safir bulbuli, sai ce mata ila majalisar Sa'id da talibul ilm. Zan je makaranta baban da ko karatu. Amarya ta ƙare murmushi na biyu, saniyan sai ta ce masa ijlis fa inna ilma Sa'id kullahu indi. Ai kai kaji wannan risala kadai sako ce a zuciyarsa. Zauna, duk karatun babai na guri nan, dini ce malama kani zan baka wannan ilimin. Kuma ya zanna aka bashi karatu. Shi da kansa ke cewa mas'alar da take gajiyar da malamai, mas'alar da take ba malamai wahala, ya ce wallahi in na zo gurin matata ina samun halin mushkila ɗinta, ana warware mai ita. Dala ku ga mai yaushe ne wannan matar za ta zama kaskantacce a gurinsa. To mace wajibinta ne an tas'a ila irda'i, ta di wani ƙoƙarin da za ta nemo yardan mijinta. Jiya na faɗa mana babar yarinyar wannan ita ce take cewa mu fa ko a magana muna tsara maganar da muke son mu tabbatar cewa mazajen mu sun yarda da mu. Tace ma kunna nukallimu azwajina, ba ma yi wa mazajen mu magana illa kamata ta kallamu na umara'akum, sai irin yadda ku kuke yi masarakuna ku magana da jinjinawa da kambamawa. Kaga dole ta sanya mi yardarta a zuciyar mai gidanta. Ita mace abin da musulunci ya ɗauke ta ba wai ta je gidan miji a kinsa ma mata bakin ciki ba, ko miji yayi bakin ciki da ta ba. Ita Allah da ya kaddar mace ya bata wata makaranta ce mai usulubin kawo zaman lafiya a gidan miji. Shi da Allah ya ɗora masa ya kawo abinci, ya kawo sutura, ya kawo ruwan sha, ya ba da mahallin zama, ya yi dukkanin girmamawa. Ita kuma mace sai aka ce to ke kuma wannan ƙoƙarin da Allah ya ɗora dole, sai aka ce ke kuma ke ce makarantar da za ta ƙara kwantar da hankalinsa, ta saka mai karatun tanutsu a cikin zuciyarsa yadda zai kawo abin ba tare da an sha wahala ba. Na san da yawan kusan sani akwai mazajen da suke ɗaukan abu gaba gaɗa su matansu ko wayan abin ba sa yi, saboda sun san sun wa mata kirki. Amma ka ji miji in ya bata $100 a yau, nan da sati ko yana ambatan $100 nan, ranar ka zama sai da baki 100 fa, kin san ɗarin nan na ji haushin ta baki ne kawai ne, ayya an samu matsala. To mace ta yi ƙoƙari duk yadda za ta yi ta sanya yardarta a zuciyar mijinta. Wa ala zawja an tasa ila irda'i zawjiha, yana kan mace ta yi duk wani ƙoƙarin da za ta sanya yardarta a zuciyar mijinta. Wa idkhal surur ala qalbihi, da saka farin ciki a cikin zuciyarsa, iza jaa baitahu, in ya zo gidansa. Kun yadda kenan ku makarantar shi ta ba da nutsuwa.
Wannan ya mai da isa wani bai haƙuri bai kawai. Bai sha ba.
Billahi.
A rufe shi saboda zai iya yin amai. Zaƙi gare ta ina karatu. Idan mace miji ya shigo gida, so ake ko wani ya bukanta masa rai, ke ki faranta masa rai. Ku yi haƙuri, budurwa ce saurayi zai zance gurinta, ba ya taɓa ta mai rai ba. Amma in suka zauna zaman awa ɗaya kafin ya taso ta faranta mai rai. Ya dawo daga kasuwa ko daga wani wuri ran shaɓa ce. Wallahi na san kun san akwai mata masu wannan usulubin. Akwai mata likitocin zuciya ta saurayi, 'yan soyayya, wata ko mata kusa da kai tana iya sanya farin ciki saboda yadda Allah ya kaddare ta da iya usulubi da iya magana da sanin ya kamata. Ta san logar kama hankalin ɗa namiji. In ya zo gurin taron shaɓace, to wani nawa me ke faruwa? Ke dai bari kawai ya hankali. Kamar ya hankali. Ba matsala kawai. To ga mu ke damun ka? Ba matsala ba sai na gaya ma ba. Sai yanda na gane ban da matsayi a gurinka. A kina da matsayi a gurina. To in dai ni na isa ni ce, wallahi sau nake sai an ga me da maka domin damuwa ka damuwar zuciya ta ce. Suna faɗi ko musu faɗi? Da Allah yanzu wanda ka faɗa masa ka ya ɓoye ma matsalar shi, dole zai faɗa mata. Wallahi kaza ne akai kaza akai waye akai waye, haba nawan. Amma ka bani mamaki gaskiya. A yadda na san ka mutum irin ka mai martaba da matsayi, bai kamata ce abu kaza da wani ba har ya bata ma rai. Gaskiya ni dai in kana so kamar don matsayin ka yi min dan murmushi murmushi. Shi koyi da ka san hali da ke bi. Da ka san hali da doki wala ya yi mata murmushi. Wai ba da wai ya kwanta da hankalin ta kenan. Da Allah yanzu kafin ya taso, yanzu ko sai ya shiga labarin duniya. Yanzu kafin ya taso sai ji fresh yake. Me yasa ke ba ke yi a gidanki? Nawar sai ba ko lada ɗaya Allah bai bata, dan ta faranta ƙato ne kawai rai. Shi ma ba Allah zai bai lada ba. Sun yi juna ne kawai, sun je da junansu daɗi, ta faranta mai da ya faranta mata rai. To amma me yasa a gidan aure ma mai? Kaga mace miji ya shigo da shaɓaci kawai ta ma sai ta abu san kam ɗari da. Ta ga ya shigo ɗakin, wala Allah ma irin zama na fami ne. A ce to ke bai ya shigo ba? To na ga ya shigo mi zan mai? Bata zuwa. Wata kuma ita kaɗai ce fa, kamar mutulan moto, amma ita haka take wahala da shi. Yanzu idan ya shiga gidan, zai shiga cikin ɗaki ya zauna, ya ɓata sanki minute, d minute, 10 minute. Wai tana gwadala, ko tana tsakar gida, ko tana tare da yara, bata zuwa inda yake. Kila masu ya kira ta. Wance, sai ta shigo, yau bai gana shigo ba? Na ga ka shigo mana, ba gaba na kauce ba. Ya kuma na shigo ba ki ga, to mi zan ma? Wai mi za ta masa? Wala Allah abinci za ka ma sai ya nema shi ma. Sai ya nema. Ba ya abinci ba? An yi. To ba na yau ai da can mama ka nema ba shi yasa ji nake ko ka koshi tun daga kan titi. Haba da Allah malama, haba hajiya, haba kin cuci mata. Kin cuci mata gaskiya wannan. Kin cuci mata. Wai ji take wai na shi ka shigo ranka ba shi yasa ni na ga don in yi taka tsantsan da kai wallahi shi yasa na dan kauce ma. Kai wannan a koma gida a sake miki karatu. Wallahi in dai mace za ta ce wai na ga ka shigo ne ranka ɓace na yi kaffa kaffa da kai, wala in dai ka ji labarin in kuna da alaƙa da ta amai da ta gida a sake sabon karatu ba ta ba san komai a cikin aure ba. To mace duk wani abu nan sai ta sanya farin ciki a zuciyarsa. Fatastaqbilihi, in miji ya dawo gida, ku sauraron nan gabai, fatastaqbilihi, in ya dawo gida ta fuskance shi mutazayyina cikin kwalliya, mutanazzafa cikin tsafta, la tabdi ta'aban, katta nuna gajiyawa min amalin wajen aiki, wala nufuran ko ta tsire ma aiki min amrin, duk wani abin da ya kata ƙoƙarin ta kosa kai shi. Wai mace abin da ake so in dai miji ya dawo ki fuskance shi kina mai tsafta mai kwalliya. An tambaye wani bawan Allah, wai menene samun sa'adarka a cikin gida? Menene ci gabanka a gida? Me ke faranta ma rai? Yace babban abin da ke faranta ma rai a gidana, in na shigo cikin gidana matata tana tariyana tana murmushi, in za ta yi man bankwana tana yi man bankwana tana murmushi. Yace wannan murmushin yake sanya farin ciki na a zuciyata. Wani bawan Allah ke cewa dukkanin wani rabautarka da jin daɗinka rabinsa, ya ce ina sa, ya ce rabin jin daɗina a duniyar nan Ina samun sa lokacin da nake dawowa gida, matata tana tariyata da murmushi, sauran kuma sai in sami a cikin hutawa ta da kasuwanci da riba da aka samu. Murmushin matarsa in ya kalla yana kwantar da hankalinsa. To shine malai ke cewa wai in miji ya dawo gida, ki saka farin ciki a zuciyarsa iza ja a baitahu, in ya zo gidansa, kuma sannan fatastaqbilihi mutazayyina, ki sa ki fuskance shi, ki tarye shi kina mai kwalliya, mutanazzafa kuma mai tsafta. Haka ake son mace. Amma wallahi ku yi haƙuri, duk yadda kuke ganin ƴan mata da iya wanka yadda ka san kwado, wata in ta je gidan mijin kazama ce. Ba ka gane mace ba raguwa bace gurin wanka sai in ta je gidan miji. Ba ka gane mace raguwa ce gurin wanka sai in ta je gidan miji. A gidan miji ne ake gano raguwar wanka, a ce ake gano raguwar tsafta. Ana ake gano mai ƙoƙarin wanka da mai ƙoƙarin tsafta. Akwai matar da Allah ya jarabce ta da sanyin wanka, Allah ya jarabce ta da sanyin shara. Akwai matar da ita kuma Allah ya jarabce ta da duk in ta yi wanka tana da buƙatar ta yi kwalliya. Akwai yarinyar da Allah ya jarabce ta in ta tsaya gaban miro madubi tana iya bata minti 20 10 sha kaza, kwalliya ce take, kuma wallahi har ga Allah na sani tana yi ne dan mijinta ya gani. Akwai wannan matar. Akwai da kuma sai za a je unguwa, za a je gidan biki, ta duba nan, ta shafa can, ta shafa nan, wai in ta je cikin matakar arena ta kai co babu lada, wadda za a miji irce mai lada. Jiya na ga mana akwai masu ɗaura ɗan kwalle kasan kutubu marhun rumbu da ta ɗaura jib kawai ta ɗaura ta laula ta laula shikenan an ƙare. Wasu kuma sai kaga an tsaya an masa wata ƴar kalmisa haka, an ɗan naɗiɗiye shi, an ɗan yi wani kala haka, a ɗan yi mai ɗan wani asusu asusu daga sama ɗin nan. In an tashi kala, wannan kala yana iya ɗauri daban-daban, ana iya kawo shi ajehi soixante-dix-huit, ana iya kai quatre-vingt-huit, ana iya kashi quatre-vingt-dix-neuf, duk ana iya aje shi lafiya lau. Miji ya kalli kalolin ɗaurin ɗan kwali. Ai jiya mun ga mana cewa ana da buƙatar mace ta canza a iya kalolin kwalliyanta. To shi ma haka ake so mace ta fuskanci mijinta, kar ta nuna gajiyawa a cikin al'amarin aiki. Fatamilu mata'ahu, in ya zo da kaya ta amsa, wa ta'inahu ala nadha'i siyab, kuma ta taimaka masa in zai fitar da rigarsa, wa taqaddimuhu ilayhi ma yalbisu fi baitihi, ta gabato masa abin da zai sanya a cikin gidansa. Idan miji ya zo zai fitar da riga, sai ki kama ki fidda masa, sai ki lace ta, sai ki duba cikin kaya ki ɗauko wasu kayan da zai sa a gida, ki ce wanda nake so ka sanya. Shi kuma ana so ya karrama ta, ya amsa ya sanya. Domin akwai kayan da za a iya zama da su a cikin gida, sai ki ba shi kayan wankakki sai sanya. In ya sanya kuma a zauna a yi fira. Don wasu matan ku ne kuke da usulubin ku jawo hankalin firan miji ku, don wallahi barku ji, shi miji rikicin da ke kan shi na nemo abincin nan yana tada mazaje hankali sosai wallahi. Rikicin a nemo magani, rikicin a nemo kaza yana tada mazaje hankali. To amma in Allah ya sanya mace tana da usulubi, tana kwantar da hankalin mijin nata yadda zai ji nutsuwar samo wannan abun. Kuma in kin zo gurin fira, ke ce kike da iya labarin da zai ƙara kwantar da hankalinsa. Ba a ka miji labarin tashin hankali kai tsaye, ba a kame labarin wata matsala da yake cikinta kai tsaye. Duk labarin da za a bashi ya zamanto labari ne na a tausaya masa, a nuna ƙoƙarinsa, a jinjina masa. To yanzu kuma sai ki samu abokin fira. Yanzu inda zan yi tambaya, na tabbatar sai an ce mai iya haka ne. Akwai matar da rabon da ta yi firar tiranta minti 30 da mace ta kila ta manta. Minti 30. Wata ta manci. 15 ma. Ka hakken da minute. Kuma amma zai yi yana iya fita wajen majalisar karti a ya awa 3 da shi a can. Har sama da haka ma. A ta garrama da shi. Wani kila ɗan kallon balo ne, a ta garrama wancansa da Madrid. A ta bala'i da shi, wallahi na gani, wallahi ba gani ba, wallahi haka aka yi, wallahi ba haka aka yi ba. Amma ita batta da 30 minute da shi. To gaskiya ku yi haƙuri, ni fa yanzu kusan ni na koma ɗan gutun alƙalin mata ne. Ni na ganin cewa in mace ta kai ya kamata ta dakatar da firar waje, kuma ta isa. Ba harguwa, ba tunani, ba komai, sai ya dawo. Rannan baki bacci ba ma kila ki ɓata rai, amma ba na bala'i ba. Wani daga ina ake? A'a, ni da kai ba ɓoye ne. Zahirin gaskiya kawai daga naki. Na je majalisar su wani neman ɗan zazzauna. To shikenan. Ka dawo eh. Ina so in san matsayina a gidan nan. Ba hayaniya, ba hauka. Kamar ya matsayinki.
Ke matata ce, eh, ni ma haka na ɗauka, na yi tunanin a duk duniya babu wadda za a ɓata lokaci kamar ni. A zuciyata yadda na ƙaddara ka, na yi tunanin ni ce le premier. Har tsaunin Faransa Faransa za a sanya. Ya to kuma haka ne mana. To wani gaskiya ina neman wata alfarma, ya za a yi? Ni dai in na isa ya kamata a dan gaban lokaci ni ma ana fiyar da ni ana jin labarina, don duk duniya nan babu wuri da nake jin zaƙin ta irin taka, ya za a haramta mun jin zaƙin muryar mijina? To ba matsala, Allah kai mu gobe lafiya. To ke kuma sai ki kirkiro labarai na soyayya kafin gobe. Wal Allah ma mai san zaki in ya tafi sallar magariba kafin ya dawo a tura mai dan saƙon ana son ganin ka da message. Duk ba haka kuke samarin ba. In za a zo, in zai zo zance sai an tura mai dan sako, sun yi zance da shi sezir, an yi shi disatar, an yi fira a waya, har da zuciya an yi zance, amma kun bentar su ake zo. Kuma a haka kafin ya zo tsakanin zuwan shi da sallar isha'i di minute ɗin nan kafin ya ƙara sai an tura mai dan sako. Ya kai tunanina, ya kai cin an tata, ya kai hakarkar rayuwata, tunanina duk ya kare a cikinka. Allah sa ne na wanka nan kan hanya, Allah kare mun kai, Allah kawo mun kai lafiya, my sweet, I love you, I miss you. Sai a tura mai ɗat, yana jin wani kirin a waya, ya san sako ne mai indiha, sai ya ɗauka karanta. Yanzu wannan saƙon ya ƙara mai ƙarfin gwiwa ya zo. Kuma duk saƙon da aka tura sai an yi fira. Idan aka zo za a ɓata awa 3. Na sha tambaya ce ni ban sani ba ko surutun nisa ce ake tafsirin ta da lirabi oho. Ya yi awa 3 ya zo bentar, benti'inar, bendezar, benturwazar, kuma a benturwazar ɗin ma ba haƙura da juna ba. Sai a zo a ɗauko a tafi za ta mai rakiya. An zo ƙofa gida, ƙila moto zai ɗauka, ƙila kuma ɗan kaba kaba zai tsida. Yanzu in aka yi tsaye na masu yan ɓata 30 minutes, ba sai da ƙila ko wasali ne ake yi a 30 minutes. Ko taliki na ke waho. 30 minutes. Ita tana riƙe da tafi a haka, sai wani ɗan launi take da kasan hawainiya, sai zuwa take tana dawowa. Kuma sai ya tafi biya ma, sai ya buga moto, ya yi kikiki ya ɗan yi mai dumare, sai ce, yanzu tafiya za ka yi, shi kuma daga ji wani murya, yanzu tafiya za ka yi, sai ƙit ya kashe. Yanzu murya ma kanta ta dame hankali take zai tafi. Sai an tayi an zanta, an zanta, an zanta. Wallahi ban na sa rabuwa da kai ne, to ya za ka kuma, ai akwai lokaci, akwai time. Kawai sai ƙara ta da moto. Ita ko in yi ta da moto, dama cikin lantarki, in ta mai ɗan haka. Tafiya za ka yi, sai kashe, ƙet, ya ƙara kashewa. A haka sai an ɓata 20 minutes, yanzu awa 3 da minti 30. Dan Allah, yadda kike da wannan usulubin na ɓata mai awa 3 da minti 30, me yasa baki ya ɓata mai minti 30 a gidan shi? Me yasa? Kuma ke kin sani tsakani da Allah ba dan Allah ya tsaya ba dan ke tsaya. Ke kin sani ba dan Allah ya tsaya ba, ya tsaya ne saboda usulubi ki ba raɗin kan shi ba ne. Iya zancen shi ya ƙare. Zancen fa saboda an kai surorin ƙarshe har ya koma shiru, sai dai a kalli juna, a ɗan wanda ya kama hayani ne doki. Ta kalle shi, ta yi murmushi, ya kalle ta yi murmushi, ya ce tawan, ita ma ce nawan. Yo surutun ya riga ya ƙare, amma da bala'i sai ya tsaya. Wai me yasa kuka iya wannan ba ku iya wancan ba? Me yasa? Kuma fa in ya tafi za ta tsaya saboda wani tsabas ka soyayya bana. In ya tafi daman kan layin gidan fa za ta tsaya a bakin ƙofar gida da tafi a hannunta, ba ta shiga gida sai ya ɓace. Shi kuma yana waiwaye, ka kalli gaban ka fara kwalbati. Yana waiwayen baya sai ya ɓace ta shiga gida. Yanzu in ta shiga gida, ƙila dama misali ƙila a sabon gari yake, kafin ya zo irin na tafi Premier Casis, yanzu za ta ɗauko wani ƙaton mesaj shafi 3 ta rubuto. Tana ita shiga cikin gida, a rubuto mai mesaji na bala'in soyayya, zancen da yadda ka san ba a yi shi a can ba. Don Allah me yasa kuka iya wancan ba ku iya wannan ba? Me yasa? Shin kwalwa ce ake modify ɗinta ko me oho? Ko formatin ɗin kwalwa ake a canza wata oho? Kai ne lamba ɗaya ta, in ba kai ba na tunanin zan iya rayuwa. Ka ji ba? In ba kai ba, ba na tunanin zan iya rayuwa. To mutu? Ba ta mutu ba. Kai ne tunanina, my heart, my blood. Kai suna ne ko? Durinsu ne. Don Allah, idan babu jini a jikin mutum, akwai mutum ne?
In babu jini a jikin mutum zai rayu? Wai sai ta sanya my blood, jini na, wai in babu shi babu ita. My heart, zuciya, in mutum bai da zuciya yana da ra'ayi ne? Wai mana shine ra'ayinta, shine zuciyar tata. Ha ba da Allah mu gyara. To ana son mace ta yi duk wani ƙoƙarin da za ta nemi yardan mijinta, ta sanya yarda a zuciyarsa. In.